Assalamu alaikum warahmatullah. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah za mu fara gabatar da abin da ya tara mu a nan wajen. Insha Allah za mu fara buɗe wannan taro da addu'a kamar yadda aka saba. Zan kirawo dattijo babanmu wanda yake already yana cikin wannan tafiyar tintintini, zai buɗe mana taro da addu'a. Malam Baba Yahaya, bismillah, buɗe mana taro da addu'a.
Sallu ala nabi. Fatiha da alam nasharaha. Wanda suke asasa wannan al'amari, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya biya mana namu. Ubangiji Allah, dukkanin abin da zai sa da hankalinmu, Allah ya mana maganinsa, kowane iri ne Allah ya mana maganinsa. Wannan ibada da muke a cikin wannan wata, Ubangiji Allah ka ba mu lada, Allah ka ba mu lada. Ubangiji Allah ya karɓa mana duk abubuwan da muka yi na alkhairi. Allah ka taimake mu. Laqad ja'akum da ilafi. Wannan taro da za a yi, Ubangiji Allah, yadda muka fara shi lafiya, Ubangiji Allah sa mu gama lafiya. Ubangiji Allah, alkhairin da yake cikin sa, Ubangiji Allah ka sada mu da shi. Kuma Ubangiji Allah kai mu na baɗi wanda za a yi kamar yadda muka saurari na bara da aka yi. Ubangiji Allah ya taimake shi, Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya biya masa bukatunsa. Ubangiji Allah ka taimake mu ma gaba ɗaya. Alkhairin da yake cikin wannan al'amari, Ubangiji Allah ka ba mu shi. Ubangiji Allah, su kuma marayu waɗanda suke a hannun mata, Ubangiji Allah ya ba su ladan wannan ijtihadi da suke na riƙe 'ya'yan mutane da aka yi. Ubangiji Allah ya taimake su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To Allah ya saka da alkhairi. Mun ji wannan ita ce buɗe taro da addu'a daga bakin shi Malam Baba Yahaya. Abu na gaba da za mu yi shine za mu ji jawabin maraba daga bakin shi wanda yake tafiyar da asasa ko wanda yake tafiyar da harkar wannan foundation ɗin, wanda yake kula da harkar wannan foundation ɗin, a Malam Isa Wada Suleiman. Malam Isa, bismillah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ubanmu, uban marayu, uban masu iyayen ma, Alhaji Ahmad Tijjani Musa, tsohon shugaban karamar hukumar Tudun Wada, mataimakin shugaban ƙungiyar haɗaɗɗun ƙungiyar da'awa ta ƙasa gabaki ɗaya. Mai girma babanmu Malam Baba Yahaya, ina ka fito ilimi, ina za ka je ilimi. Mai girma babanmu Alhaji Sani Malamin Kifi, shugaba jagora abin koyi. Mai girma Alhaji Sabo Sabzi, jagoran matasa. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Suwidi Fulgem. Mai girma sakataren jagora goga kasan hanya, babban sakatare, manya-manyan baki, Honorable Isa Wada da yake tare da mu, da manya-manyan bakin mu, shugabanni, tsofaffin kansiloli da muke tare da su a wannan waje, da malamai da iyaye da yayye ga baki ɗaya, assalamu alaikum warahmatullah. Ko shakka babu wannan taro ne wanda wannan ba shine karo na farko ba da wanda muke tare da su, musamman su iyayen marayu da muke wannan mu'amala tare da su. Wannan shine karo na takwas da fara wannan al'amari, domin shekararsa ta farko da hawa shugabancin ƙaramar hukuma, Allah cikin ikonsa ya jarabci al'umma da wani yanayi da aka tsinci kai na wato ɗan matsin rayuwa da aka tsinci kai a ƙasa gabaki ɗaya. Wannan ta kai a lokacin, kamar yadda muka bayani wani lokaci, yaran da muka sani iyayensu suna gari sukan ɗauki kwano su je suna bara dan abin da za su samu su ci.
Wannan yanayi na matsi da kuncin rayuwa da aka shiga ta sa muka ga na zauna na yi tunani, na ga dacewar na bashi shawara. Idan wanda iyayensa ma suna raye zai ɗauki kwano ya je ya bara don ya samu abin da zai ci, to yaya kuma ta kai ga wanda yake maraya ne wanda shi ba shi da mahaifin? A lokacin da na same shi yana kan kujerar shugabancin karamar hukuma, na ce to ranka daɗe, ga hali da al'umma suke ciki, mun san kun sani, amma yana da kyau a ce a duba abin da ya shafi ɓangare na marayu. Ba dan wai ba ka yi ba ne, mun san kana yi, mun san wannan aikin ka ne. A lokacin take ba tare da cewa komai ba, ya ce a je a nemo marayu domin a fara gabatar da tallafi wanda za a taimake su da abin da za su samu su ma su rayu kamar yadda sauran al'umma suke rayuwa. Ko shakka babu, a lokacin da muka fara, mun fara da mutane da ba su fi mutum 40 ba. Idan za mu iya tunowa, mun fara wannan abin a tsohon secretariat, wato can town a Islamic Center. Daga nan shekara ta zagayo, shekara ta biyu ya ba da umarni a ƙara yawan mutane, muka ƙara. Shekara ta uku haka haka dai gashi ya bar mulki. Wannan yake nuna cewa wato wannan aikin in Allah yarda Allah ya karɓa abin da yake. Domin ɗaya daga cikin alama ta cewa aikin da bawa yake ya samu karɓa wajen Ubangiji, to shine dawo mai ɗore akan wannan abu. Bara su iyayen marayu shaida ne. Muna gida ya kirawo mu, ba wai magana ce ta lokacin azumi ba. Da sallah ta zo haka bawan Allah nan ya sake aiko mana da nama, da naman rago, da naman sa. Ina jin wasu shaida ne, a nan ma muka danne wasu dabbobin muka yanka su. Ya ce su ma su je su ci nama kamar yadda sauran yaran da suke da iyaye a raye su ma suke ci. To, kun ga ba magana ce kawai ta maganar azumi ba, magana ce ta bayan ma harkar azumi, to ya shigo da kuma wani bakon al'amari wanda yake shi ma abin da ya shafi harka ta sallah, sallah babba. To, bana ma muna zaune muna ta addu'a Allah ya kawo yadda za a yi, Allah cikin hikimarsa, ba mu san iyayen yara suna tuntuɓar mu ya za a yi ne, za a yi ba za a yi ba, kawai sai na ji kira cewa Malam Isa, yaya na ji shiru har yanzu ba ku yi magana ba? Na ce ranki daɗe, muna nan muna shirye-shirye. A ranar ina zaune kawai sai na ji wani alert a cikin account ɗina, ce a je a nemo abin da ya kamata a nemo a tallafi iyayen marayun nan kamar yadda aka saba. Muka ce to mai girma, Allah saka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka. To cikin hikima ta Ubangiji, jiya na je Kano wani uzuri, sai sake kira na cewa fa gashi nan zuwa yau ɗin da za a gabatar da wannan abu. Wannan kusan shine dalilin da ya haifar da wato ɗan tsaiko da aka samu, domin mafiya yawanci mun samu matsaloli bara, mun yi iyayen yaran nan bayani, bana ma kuma sai muka samu matsalar da ta fi ta baran. Mafi yawanci lambobin waya da kuka sa a jiki, magana ta gaskiya lambobin wayoyin nan duk ba sa aiki. Sai mun je gidan wance, sai mun je gidan wance mun sanar da su cewa za a yi taro kamar yadda aka saba. To, ko shakka babu wannan shine takaitaccen bayani akan abin da muka faro a yau. Wannan shine karo na takwas kenan, wato shekara ta takwas da fara wannan abin alkhairi. Idan kuma bayar da abin alkhairi ne bisa ga jagoranci na, to za mu ce wannan shine karo na tara, domin a wancan lokaci mun bayar da babbar sallah, wanda a wannan lokaci an bayar da nama, an bayar da kayayyaki sutura wato ta sawa, an ba da abubuwa da yawa. To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Dangane da abin da ya shafi matsaloli da muka ci karo da su, wanda ya kamata a ce a sanar da su iyayen marayu, ranka daɗe, shine lambobin wayoyi da suka sa mana jikin fom. Mafiya yawanci magana ta gaskiya ba lambobin wayoyi ne da suke aiki yanzu ba. Domin mutanen da muka fom ɗin da muka tantance ko a bara, mu mun san cewa mutanen da suka amfana bana ko rabin su ma ba su zo ba. To wannan yana da nasaba ne da matsala da aka samu ta lambobin wayoyi da kuka sa mana a jiki. Lambobin wayoyi da aka sa mafi yawanci ba sa aiki. Tun da na zo da safen nan sai dai na zo na ɗauki wani fom ɗin na je gidan wance a ce bata nan, ta koma gidan mahaifinta, na je can a ce bata nan, haka dai muke ta wannan safa da mada tun da safe. Saboda haka ranka daɗe, bisa ga sahalewarka, yanzu idan Allah ya sa an bayar da wanda suka zo, za mu tsaye da su mai kamar cluster, 'yan unguwa ɗaya, sai mu ɗauki ko da lamba ɗaya ko adres ɗaya. Idan Allah ya kai mu wani abin ya bijiro, to ba sai mun je mun ta shan wahala a je can, a je can, a je can ba. Idan ɗaya ta samu labari, to ta isar da sauran. Yau kuma ranka ne, kamar da ne bayani, kada ka ga al'ummar da suke gabanka ba irin na bara ba.
Wannan matsalar da muka samu ta lambobin waya ita ce babbar abin da ta haifar da ba mu samu mutanen da suka amfana bara ba. Asali ma sai dai wasu sababbi da suka zo muka ce to su tsaya su ma in Allah da za su shiga cikin falalarka. Na wannan kusan shine, ranka daɗe, a taƙaice dangane da abin da ya shafi matsaloli da muka samu. Sai dai akwai wani jan hankali guda ɗaya. Da yawa bara, ko in ce da babbar sallah, ranka daɗe, kamar yadda ka umarta, mai girma ya aiko mana da nama, ya ce a samu wasu iyayen marayun a ba su. To sai muka zauna mu a iya tunaninmu, mun nemi taimakon Allah ya ba mu iko mu zaƙulo waɗanda muka ga sun fi buƙata. Sai muka iya abin da za mu yi tsakaninmu da Allah. To sai wasu suka ji labarin abin alkhairin da kake, ranka daɗe, sai suka dinga barkowa, suka dinga shigowa wanda ba sa cikin wanda aka gayyata. Wannan ya haifar da wata za ta zo, tunda forms ne muka ɗebo, form ne muka buga. Wata za ta zo sai ta je ta faɗa ‘yar uwarta ai an mata abu kaza. Maimakon bayanin da muka yi a wancan lokaci cewa fa ba kowa ba ne ba wannan tsari, tunda yanzu shi ma aka fara. To sai ya zamana kuma sai dai mu bi su da addu'ar Allah ya gafarta musu kurakuran da suka yi. Domin da yawa ba za mu ce sun ɗauki zunubi ba, amma dai sun tafi bisa ga kuskure da rashin sani. Sai su je su ce ai su wata mata ce ta ce ma an kira sunanta, amma kafin ta zo ma an ba wata naman ko an cinye mata ko dai wasu abubuwa makamantan irin wannan. A mun samu irin wannan matsalolin. Dan wata matar ma har gidana ta je, ko in ce wasu ma har gidana suka je. Suna faɗa wa mata ta cewa wai ai an ba su, ta ba su nama, ni kuma na cinye musu. To abubuwan alkhairi ne, mun riga mun saba da irin wannan. Na fito da wannan ne, ranka daɗe, domin su wasu daga cikin su ni zan iya ganin fuskokin su suna tare da mu. Abin alkhairi ne, in Allah yarda, in dai ba mu ƙara aljihunmu ba, to babu yadda za a ce mu taɓa muku wani abu a cikin abin da aka ce mu baku. Saboda haka ku yi ƙoƙari wajen shan ku mallaki ranku, ku mallaki zuciyarku akan abin da yake in naka ne, wallahi kina gida ma za a zo a baki. Duk abin da ba rabanki ba ne ba kuma da yawa ai sun zo sun zauna haka suka tafi kuma tunda babu rabon nasa a ciki. Saboda haka ku yi ƙoƙari wajen mallakar ranku, kada ku bari shedan ya tasiri a kanku akan abin alkhairin da dama ana yi. Kina gida ma ake zuwa ake kiranki, kina gida ake kiran lambar wayarki. Da yawa kamar yadda na bayani ga forms ɗin nan, safa da maro da muke ma mu gano ma wai suwaye suwaye ma suka zo, suwaye suwaye muka samu, abin ya ci tura. Wannan shine, ranka dai da taƙaice dangane da su abin da ya kamata su ma su sani cewa in Allah da dai daga yau ko ce daga bana za mu tattare 'yan unguwa ɗaya sai mu haɗe su wuri guda sai mu musu tsari na shugabanci. Sannan kamar yadda bayani ya gabata bara, Malam Yusuf ya yi bayani mai jan hankali. Wato abin bai tsaya kawai dangane da abin da ya shafi wai ba da abincin da za a ci, ba da naman da za a ci, ko sutura da za a ɗinka ma marayu ba. Mai girma Alhaji Ahmad Tijjani Musa ya ba mu tabbacin cewa insha Allahu bayan azumi za a zo da tsarin da yaranku kuma za a dinga ba su ilimi, ilimi kyauta. Abin da ya shafi harkokin islamiyar su, abin da ya shafi harkokin karatunsu na boko, da uniform ɗin da za su sa, da littattafai da za su yi amfani da shi, komai in Allah yadda za a tanada. Kuma kuna zaune kamar yadda aka kirawo ku ko aka zo gidanku aka sanar da ku, to insha Allahu shi ma wannan za mu zo mu bi ku gida gida mu sanar da ku. To sai dai kamar yadda na bayani yanzu, kada ki ji an zo an kirawo makociyarki, ke kuma ki ji shiru, shaidan yayi nasara a kanki ki tunanin wani abu. In Allah ya yarda amanar da aka ɗora mana za mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kula da ita, mun bayar da ita yadda ya dace. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka da kare. Wannan shine takaitaccen jawabi abin da ya shafi foundation gabaki ɗaya, wanda Malam Isa shi yake jagorancin wannan foundation ɗin a matsayin chairman, ni kuma a matsayin sakatare na wannan foundation ɗin. An daɗe ana yin wannan abin arziki, babu abin da za mu ce sai dai godiya, sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa. Abu na gaba da za mu yi shine za mu ji nasiha takaitacciya akan abin da ya shafi marayu da rukun shi kanshi su kansu marayun daga bakin shi injiniya Malam Yusuf Musa Jammaje. Amma dai za mu ji wannan insha Allah, za mu ji wannan a taƙaice, domin idan ban fara mai birki ba tun yanzu za mu ɗebi lokaci mai tsawo. Saboda haka ne mai togaciya ne mai birki a taƙaice, na ce a taƙaice. Malam Yusuf, bismillah.
To a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hidayatihim wa stanna bi sunnatihim ila yawmiddin. Duk da ina so na tsaya akan standing protocol, amma dai ina so na yi recognizing din shi mai girma chairman na ƙaramar hukumar Tudun Wada hawa biyu, wanda shine na farko a tarihin Tudun Wadar, sannan kuma chairman na Matata Foundation wacce take gabatar da wannan aikin, da kuma shugaban jam'iyyar APC da dukkanin sauran abokan aikinsa da suke nan gurin da sauran 'yan uwa. Wato ranka daɗe, ni da na so ne na ɗan canza akalar nasihar da zan yi. Dalilin shine, idan na la'akari da mutanen da suke zaune a kusa da kai ko a bayanka, da kuma duk wanda yake nan gurin, har su iyayen marayun, to kowa ya sani tafiyar da al'amarin marayu a rayuwar yau ba na mutum ɗaya ba ne. Gwamnati ma ita kaɗai ta ce za ta wala ba ta iya ba. Don haka yana buƙatar individual commitment, ma'ana yana buƙatar kowa ya ji cewa yana da ruwa da tsaki a cikin tafiyar. Kuma abin sha'awa shine muna yin kuskure lokuta da dama, ce ai sai mai dama, sai wani aljihunsa ya ciko ne ya kamata ya ba da gudunmawa ya taimaki addini. Kuskure ne. Shi Allah ta'ala bai rufe ƙofa ba, cewa yayi liyunfiq du sa'atin min sa'atihi, mawadaci ya bayar cikin wadatarsa. Ce wa man qudira alaihi rizqahu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda kuma aka takure arzikinsa, Allah bai kashi talaka ba, dan ba wulaƙanta shi ba, bai wulaƙanta shi ba. Wanda aka takure arzikinsa, to shi ma ya bayar ta cikin abin da Allah ya bashi. Kenan kamar ka cewa division of labor ne, giwa ta kada giginya, zomo yayi me? Ya yi ƙoƙari ya kada datsi, shi kenan rayuwa sai ta tafi tare. Amma idan kullum muka ce mutum ɗaya za mu bawa, kuma daga bana sai baɗi, to aikin kullum zai kasance repeating ake yi, ma'ana maimaita shi ake yi. Wannan yasa ranka daɗe ne maka bayani, imani da ne da wannan, da kuma yadda na ga kana yi, muka je muka kafa irin wannan foundation ɗin a Jammaji. Alhamdulillah, kowa ya shiga ciki. Abin da na fara yi, na zaɓo mutum 40 wanda nake sa rai kowa zai iya bani naira 50,000. In ba zai iya bani 50,000 ba, to zai iya bani buhun shinkafa ko na masara. Ina alfahari na ce ranka daɗe, Allah kuma ya sa albarka a cikin tsarin. A bana mun iya tara naira 1,325,000 a cikin garin Jammaji. Ba mu ta gurin kowa a duniya mu ce mun bara ba. Muka ce kuma to ya za mu yi da kuɗin? Sai muka ce to ba iya abincin sallah da na azumi za mu ma marayu ba. Na farko mu fara tantancewa wanne ba za ta iya kai 'ya'yanta makaranta ba. A ciki muka samu yara 52 da kowanne muka yi masa ɗinkin uniform ɗin, har kuɗin ɗinkin mu muka biya, muka kuma biya masa kuɗin makaranta na shekarar gaba ɗaya. Sannan muka ce to akwai waɗansu mutanen baya waɗannan, sai muka ware asusu kuma tun daga 1 ga watan azumi har izuwa ranar azumi ta ƙarshe, a ko'ina muke zuwa a yi girki, duty matan suke yi, su je can su karɓi kunun da za su yi buɗe baki, ba su kaɗai ba har da wanda suke masu suna da iyaye amma dai suna da ƙarancin ƙarfi. Sannan muka sake dawowa, ce to kuma dai har yanzu akwai matsala. Matsala ita ce to mun ɗauke wancan, kuma Allah da mun ɗauka ne mustamir, za mu ci gaba har abada. To ranar sallar ma mu dawo, shi ma ɗinkin sallar ba za mu fasa ba. Da aka a bana ina jin rana ya ce ma mu gabatar da kayan sallar, mun wa yara 125 ɗinki. Bayan mun yi wannan ranka daɗe, sannan muka ajiye asusu na emergency. Ma'anar emergency shine yaron da zai samu rashin lafiya cikin dare ko na hali makamancin wannan, uwarsa kuma ba ta da wanda za ta koma ta ce ba ta naira 500. Muna da naira 500,000 a yanzu haka da 15 account ɗin wannan na emergency ne. Kuma kuɗi ne irin wannan, alhamdulillah, randa muka gabatar da irin wannan taron ranka daɗe, muka ce to mun buɗe gidauniyar baɗi tun daga bana muka fara. Nan take gidauniyar mu ta tara naira 127,000. Kuɗi hannu yanzu ga su, banda alƙawurka, wannan kawai mu ɗora na har abada. To don haka sai nake ganin ina kira ga duk wanda yake nan gurin. Alhaji Ahmed Tijjani Musa yana yin iya ƙoƙarinsa.
Kuma shi a ƙashin kansa. Dan Allah, da ni da kai, dan Allah, nawa za ka iya sakawa a irin wannan asusun a rayuwarka aƙalla a shekara ɗaya? Dan Allah, da ni da kai, ‘ya'ya nawa ne wanda ka san ba sa zuwa ko islamiyya, kuma 2,000 ce ko 3,000, highest 6,000. Kai ko prestige Alhaji sawa da nawa ne? 30,000 ne da shekara ko? Dan Allah, ni da kai ko kuma ku yi haɗin gwiwa, ɗa nawa za ku iya ɗaukan nauyi wanda za ku ɗauke masa wannan matsalar, ku ɗauke wa mahaifiyarsa. Akwai abin da yake da muhimmanci, ba na so faɗa amma kuma wajibi ne. Su waɗannan iyayen marayun, shin shi kenan mun zauna saboda suna da 'ya'ya ba wanda yake tana ce ya kamata ya auri uwar maraya dan ya riƙe mata 'ya'yan? Shi kenan ba wanda yake kula ta, ita kadai take kukanta, ita kadai take share hawayenta da ita da 'ya'yanta. In ma an zo auren tana jin tsoro, ai zai ga ina da 'ya'ya. Allah ya ji kan wata mata, Allah saka mata da alkhairi. Ban sani ko tana nan ko ba ta nan gurin ba. An mutu an bata da 'ya'ya shida. Kuma mai gidanta ya ce ya yarda ya dinga zuwa. Ta ce haka ta ga ya daina zuwa. Guri na ta kawo ƙaras. Ta ce haka na ga malam ya daina zuwa. Na bincike shi menene matsalar. Shi matsalar ita ce ba wai santa ne baya yi ba, amma tsakanin da Allah ba zai iya riƙe 'ya'ya shida ba kuma. Guri na ta zo, to malam ka taimake ni da jari, ina son mijina. Ubansu ya rasu, shi a gurinsa security ne a rayuwata da kuma rayuwar yaran na. Aƙalla kullum sa samu wanda zai ce kai bari mana, me isa kai kaza, kai me yasa baka je makaranta ba? Yan uwa, duk wannan ayyukan namu ne wallahi. Ko abin ban sha'awar ko kuma abin tunanin shine ka sani waɗannan 'ya'yan ko waɗannan iyayen marayun da suka rasa matan iya mazajensu a yau ba su yi wa Allah ta'ala laifin komai ba. Lokaci ne ya ci musu, naka kuma yana zuwa. Kenan in dai haka ne, ka shiryawa gobanka. Gobanka ɗin ita ce gabatar da aikin alkhairi yau don ka tsince shi gaba. Allah ta'ala ya yi alkawari ga duk mai taimakon marayu cewa zai saka shi aljannarsa. Yake faɗa, innal a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innal abarara. Allah sai ya kira su da suna ma al-abrar, nagartattun 'ya'ya, nagartattun mutane, ce yashrabuna min ka'asin kana mizajuha kafura. Hai zuwa ne yake cewa yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ce innama nut'imukum liwajhi llahi madha la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Wannan ya ishe ka ƙarshen daraja da Allah ta'ala yake baka labari cewa wannan aikin da kake yi, ina faɗa ne musamman ranka daɗe a matakin farko, da duk wani da zai wannan aikin, Allah ya ce ya tanza maka wata aljanna domin wannan aikin. Abu ɗaya kake nema, ka yi dan Allah, ba dan maraya ko mahaifiyarsa ce ta gode ba. Innama nut'imukum liwajhillah, dan Allah muke ciyar da ku, dan Allah muke taimakon ku, dan Allah muke biyan kuɗin karatun ƴaƴanku, dan Allah muke tausaya muku. La nuridu minkum jaza'an wala shukuran, ba ma so ku gode mana. A wannan gurin kai dai na ƙara tuna program da muka yi, shi ma na sanar da kai cewa domin kar abin ya ci gaba kullum wacce muka gani jiya, domin da za a bani screen nan a nan gurin yanzu, to akwai wacce yau zan karɓa katin ta ta dan daina bata. Na farko dai ma'anar maraya, duk wanda mahaifinsa ya mutu kafin ya kai shekara 14, in ya wuce 14 ba maraya ba ne. Ya kamata foundation ta san wannan. Da haka in ya wuce 14 an zare shi, ba maraya ba ne. Na biyu, wata uwar marayun ita ma kamata ta yi ta riƙe waɗansu, amma kuma kullum sunanta uwar marayu. Ke ma ya kamata ki riƙe waɗansu, domin me ba da wannan gudunmawar, ke ma kina buƙatar irin wannan gudunmawar. To da muka haka nan kaɗai sai muka yi wani abu, sai muka kafa, na yi roƙi Allah kuma Allah da Allah ya yarda, muka ce za mu fara kafa banki na marayu amma a garin Jammaje. In ya so duniya in ta kwaikwaya, to daga Jammaje ta kwaikwaya. Wannan yasa sai muka nemo iyayen marayu ranka daɗe, kowace gidanta muka je da kanta, mecece sana'arki? Ni misali ina sai da itace. Nawa ne zai ishe ki jarin itace? Ai malam an sai mun mota ɗaya ma ya isa. Nawa ne mota ɗayan? Naira 65,000.
Sai mu rubuta. Ke fa me kike sayarwa? Aini kayan koli nake yi. Kayan kolin jarinki nawa ne? Malam, 80,000, 50, 40 ya ishe ni. Wannan ma sai muka ce to abin da muka yi, kuma ina ba foundation shawara ita ma ta ɗauki wannan matsayin. Abin da muka yi shine za mu baki naira 50,000 kamar yadda kika faɗa, jarinki ne. Ba ma neman ko sisi, ba ma neman ki zo gidan wani ki ce na gode. Amma abin da muke nema shine bayan wata 2 da baki jarin, to duk wata za ki kawo ne, duk sati ko duk wata. Misali wacce muka bata naira 50,000, to duk sati za ta bada naira 1,250. A wata nawa kenan kuɗin? Naira 4,000. To za ta ci gaba da yin haka a cikin shekara guda. In ta gama, abin da muka tara na wannan watan, za mu sake ɗauko ta uwar marayun, ita ma sai mu sake bata wannan jarin. Ke ma je ki ci gaba. Da ke da 'ya'yanki aƙalla ba za su tashi gari ba sabulu, ba man shafawa, ba kokon safa ba, in dai ta riƙe jarin. Wannan muka ɗora aka ranka da shi ma ina ba da shawara foundation ta ɗauki wannan. Sannan ina ba da shawara cikin izinin ka ranka daɗe, duk wanda yake nan gurin a yanzu yanzu ya yarda cewa ya kawo gudunmawarsa nan gun ya ajiye domin mu ci gaba daga inda aka tsaya. Domin dai gaskiya ita ce, alhamdulillahi rabbil alamin, mun ga yau ba mu da tabbas za mu sake ganin wani azumin na baɗi. So wannan nake ba da shawara, idan ka yarda, ina so ka adopting ɗin wannan, mai girma shugaban jami'a, ina so ka yarda wannan gurin, kowa ne yake nan gurin, in 100 ne da kai kawo, in kana da 10,000 ko ne, ajiye mana shi a nan ya ci gaba da gudunmawa ta baɗi ko kuma ta bana. In Allah so ya yarda, ce amma in ka yarda zan fara ajiye abin da yake aljihuna. To Allah. Don haka sannan da siya gare ku iyayen marayu, ina ta faɗa gaskiya ba zan daina faɗa ba. Wajibinki ne ki koyi sana'a. Idan Allah ya sa daga nan gidan za mu iya baki sana'a yi, to ki koyi sana'a. Domin me? Nan na ta ba da labarin wata mahaifiya ta marayu da mijinta ya mutu, ta ce ta da 'ya'yanta sun mijinta ya mutu, amma wala 'ya'yanta ba su yi maraici ba. Menene maraici? Wa ta kasa zuwa makaranta, su kasa samun abinci, su kasa samun tura, su kasa samun kulawa. Ta ce wallahi duk ta ɗauke wannan. Haka ta zama jaruma, gidansu ta raba, ta shago, ta so kekunan ɗinki, har da iya so motar hawa, amma motar ba ta zuwa salon ba ce. Aikinta kawai gari ya waye ta kai 'ya'yanta makaranta. Tana kai 'ya'yanta makaranta ta dawo shagon ɗinki. Tana ɗaya wasu daga makaranta su dawo shagon ɗinki. In dare ya yi su kulle shago su shiga gida. Ba wanda yake jin kansu. Ta ce mahaifinsu kam yana lahira, amma da Allah na wakilce shi. Sannan shawara ta biyu ba ta da daɗi, amma dai zan faɗa. In kin samu mai son ki, ya ki aure. Zai baki security na mutuncinki, zai baki security na 'ya'yan naki, sannan zai taimake ki wajen tunani ma mai kyau ya za a tafi da 'ya'yan nan. Ki yi haƙuri, ba kanki shawara, rarrashi kanki. Kai ma ka yi haƙuri ɗan uwa, ba kanka shawara, rarrashi kanka. Wance ya kamata na aure ta ba dan wai kyanta ba, haƙura dan aikin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya auri mata 11 a rayuwarsa, guda tara sun masa takaba, cikinsu duka guda ɗaya ce budurwa, ita ma kuma ‘yar amininsa ce, wanda ya ce duk duniya sama da ƙasa in dai ba Allah da halicce shi ba, shine wanda ya fi so, shine Abubakar Siddiq, ita ce Nana Aisha. Sauran duka wata mijinta ne ya mutu a gurin yaƙi, wata kaza. Bara mu ba da misali musamman Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Ita darasi ce da kasan darussa na rayuwa. Lokacin da mijinta Abu Salama ya mutu, sai take lissafi a ranta, yanzu kuma yaya za in sake samun miji kamar Abu Salama? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma min indika atasibi musibati fa ajirni fiha wabdilni khairan minha. Sai ta faɗa, tana faɗa, tana iya gama ta kaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko ya ce yana santa. Ta ce to ina da matsala guda biya manzo Allah, ina da 'ya'ya kuma ina da zafin kishi. Ya ce to ‘ya'yanki daga yau sun zama ‘ya'yanmu. Wa zai haɗa tsakanin takobi da sanda? Ai amma yi zagi kenan. Allah sai ya ba ta abin da ya fi mijinta na baya, sannan ya ba ‘ya'yanta uban da ya fi na baya. Ya ce kuma yanzu domin yanzu za su taso a ina? A gidan annabta. Ita za ta tashi a ina? A matsayin matarsa duniya da lahira, har aljanna matarsa ce.
Ya ce kishi kuma za mu roƙa miki Allah ya sauƙaƙa miki wannan halitta ce ba za mu iya da shi ba. Ke ma kewa kanki fara 'yar uwa, haƙure da kishi, haƙure da zaɓen wane, ai dole sai wane, ai ni kishi, haƙure da kishi 'yar uwa, yi kishin ƴaƴanki da yanzu Allah ya so ya karɓi uban da ya haife su domin me su taso a gaban wani uban. Yi wa kanki wannan faɗan, nemi taimakon Allah, haƙure da ƙele-ƙele, ki ce za ki ci gaba da rayuwa ke kaɗai. Gaskiya in za ki iya, Allah ya zai taimake ki, amma dai ba shine abin da musulunci ya fi so ba. Ina roƙon Allah subhanahu wataala wannan foundation Allah ya sa mata albarka. Alhaji Ahmed Tijani Musa, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ƙara ɗaga matsayinka, Allah ya ƙara arziki a rayuwarka. A zan faɗa dan record, dan kaɗai ka yi haƙuri. Wani mutum da yake Abuja tun ba yau ba, ba a gama ba ɗin me naka, tun ba yau ba yake cewa shi fa yana ganin Alhaji Tijani Musa wala ba zai tara kuɗi a duniya ba. Yace kuma ba zarginsa nake yi ba, ina gaya muku gaskiya. Yace na rantse muku da Allah, ya fi duk wani ɗan Tudun Wada ko in ka kaɗo Kano ta Kudu dama da zai samu kuɗi a duniya. Amma rigimarsa shine duk abin da ya samu sai ya ci abawa Allah, na Allah ne, ma'ana aikin addini yake da shi. Kuma wannan ɗin ya tabbata domin mun gani, mun gani, mun gani, duk nan ku kowa shaida ne tsakaninka da Allah. Nan ka daɗe, in Allah ya soya da Allah ba zai talauta ka a rayuwa ba, ta duniya ka ko ta lahirarka. Allah ba zai lalata bayan kamar Allah da zai taimake ta. Ka ci gaba da yin abin da kake, ko da ta kai ranka da Allah mai kiyaye a ce kwano biyu ko uku za ka iya bawa, kar ka fasa wannan aikin. Allah ta'ala yana son aikin da aka dawoma ana yi ne ko makankantarsa, kuma a yi dan Allah. Sannan yan uwa, duk wanda yake nan gun, bayan wannan gidauniyar, ka ji cewa a rayuwarka in Allah dan ka koma gida, ga Sabo yana nan gun, na taɓa faɗa masa, ku yi haƙuri, na ce wata rana cikin rayuwarka na gashi, na ce wallahi tallahi da na yasa dun wani na ɗaure ka da shi, na ce da makwataka duk na ɗaure ka. Dalilin shine yake kawo min rakod ɗin wani mutum, ila yanzu zai tuna, da ya yi kwana 7 bai ci komai ba a duniya, har yunwa ta kashe shi. A nan Tudun Wada ne, ba wani gurin ba. Ka tuna? Na ce wallahi Sabo, da ni wani abu ne a Tudun Wada na ɗaure ka, kuma da duk wani yake irin ka a lahira kuma Allah zai ɗaure ka. Ai ban fasa ganin ce wallahi saboda kuka kashe shi. Yan uwa, tuna wannan makwatan naka. Yanzu ba uwar marayu ba ce yadda wannan fa yana shi yana da rai, amma talauci ya kai ya kwana 7 bai ci komai ba. Ran da ya mutu, ran wani aika masa da buhun shinkafa da ƙasar ɗin makaroni, da matar gidan ta ce a ci, kuce ba ma so. Jiya muke neman taimakon ku, yau ba ma nema. Da kun taimake mu da mijin mai bai mutu da yunwa ba. To uwar marayu tana cikin wannan halin. Wata wallahi kuka take ta share hawayenta. Cewa zai mun shaida da waɗansu kaɗan da cikin 'yan Hizba a nan gurin. Wannan yasa ba mu taɓa daina tanajin abinci a gidan Hizba ba, saboda wanda zai fito ya ce ya shiga uku, ya lalace, ko kwana 2, kwana 3, malam yau kwana 5 ba mu girka komai a gidan nan ba. Me miji kenan, barantana wace ba ta da shi. Yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku taimaki marayan nan a dunkule, kowa ɗaya da ku a duk lokacin za ku iya yi. Shigan makaranta, ka ji cewa waye da waye bai biya kuɗin makaranta ba, biya masa. Ina ta faɗa, akwai wani lokaci da aka kuli da mai suka yi irin wannan lissafin, wata yarinya wala ita take so ba labarin ranka daɗe don kuma ku ji. Aka kira ta za a kore ta daga makaranta, lokacin ana biyan wannan wasu nasa school levy ne, school fees, school levy, school development levy. Ita an yi term ɗaya bata biya ba, term biyu, term uku bata biya, sai a kira ta za a kore ta, sai ta fashe da kuka. Ke kukan me kake yi? Ta ce to ni ai ni ba wanda yake taimako na a duniya, ba da uwa, ba da uba, a wanda nake yi a bakin titi, na biya wa kai na kuɗin abinci, na biya wa kai na kuɗin makaranta, a uku kare da zai zari. Wallahi azim, malami ya kira daga makarantar, ce malam ka ji halin da ake ciki. Na ce to a nemo mun list irin su. Sai da muka je muka biya kuɗin mutum 12 irin wannan. Bayan ita akwai ashe kawai waɗansu ba sa yin komai a rayuwa, tana yin awara ne kawai don ta rayu. Idan ba ku taimake ta ba, in ta gama awara tana da abin sayarwa. Dan uwa, mu taimaki bayan Allah nan, Allah zai taimake mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa albarka a rayuwar mu, ya taimake mu, ya taimaki wannan bayan Allah. Allah ya jibinci labarin mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Dama kamar yadda na faɗa da farko, na ce a taƙaice da yamma, amma ya buɗe abun, kuma buɗawa tashi Ta kai ga nasarar foundation ya da an ba foundation kenan assignment, zai kirkiri wani abun kuma na daban bayan wannan abin da ake yi. Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi, wannan gudunmawa da ya bayar, wannan abu ya tabbata. Abu na gaba shine, Allah a saurara, za mu ji jawabi daga shugaban foundation, Matata Foundation. Za mu ji jawabi daga bakin shi Honorable Ahmad Tijjani Musa. Daga nan kuma sai mu kaddamar da ba da wannan rabon tallafin kayan abinci insha Allah, bayan ya gama yin jawabin shi daga tacce. Honorable Ahmad Tijjani Musa, bismillah.
Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Shugabanninmu, musamman shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Tudun Wada da tawagarsa, shugaban wannan foundation Malam Isa Wada, dattijo dattijan arziki Malam Baba Yahaya, shauran 'yan uwa da abokan arziki da suka halarci wannan taro, marayu da iyayen marayu da suke wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko muna ƙara godiya ga Allah da ya kasance ya ba mu wannan dama don kasancewarmu cikin bayinsa wa'yanna Allah bisa ikonsa ya nufa za su ga wannan lokaci mai tarin albarka na ibada watan azumi na wannan shekara. Idan za mu iya tunawa, Allah bisa hikimarsa shekara da ta gabata muna wannan guri, kuma alhamdulillah Allah bisa ikonsa ya nufa ya ba mu damar gabatar da aiki makamancin wannan, wanne yau ma ga rana ta juyo bisa ni'imarsa ya ba mu ikon tabbatar da wannan tsari, wannan kai tsaye abu ne da ba ƙarfinmu ba ne, ba iyawarmu ba ce, rahama ce daga gare shi. ‘Yan uwa, muna ba da haƙuri saboda lokaci da aka ɗauka, amma dai alhamdulillah shugaban wannan taro ya yi cikakken bayanin dalilin da ya sa aka samu wannan tsaiko. Wannan shi ya jawo ba za mu ɗau lokaci ba domin a bai kowa dama ya koma gida ya ci gaba da harkokin da suke gabansa. Alhamdulillah, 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 bayanai dai sun gabata, bayanai masu ratsa zuciya, bayanai masu kama hankali dangane da wannan muhimmin aiki, aiki da ya kasance aikin kowa ne, aiki ne da ba wai na wa'anda kawai suke da hali ba ne, kowa ma mai hali ne yayin da aka ce magana ce ta aikin Allah, ta umarni na manzo sallallahu alaihi wasallam. Sha'anin maraya, kowa ma maraya ne, in kai baka zama maraya ba, wani naka ya zama, kuma gobe ma za ka iya zama maraya. To tun da ike dukkanmu marayu ne, kuma za mu iya zama marayu, za mu iya barin marayu, ashe hakki ne a gare mu, kamar yadda bayanai suka gabata, lalle mu tsaya tsayin daka, mu ga cewa mun taimakawa al'ummarmu, musamman wayanda muka gane cewa marayu ne a tsakaninmu. Tabbas rayuwa ta tsauri, tabbas ana cikin yanayi, An kai gaɓar da ba maraya ne kaɗai yake maraya a halin da ake ciki ba. Wannan dalili yasa dole masu hali su tashi tsaye a ga yadda za a taimaka al'umma gaba ɗaya, ba wai kaɗai marayu ba, amma dai marayun su ne a gaba. Marayun nan suna neman taimakonmu ta kowane hanya, akan abincinsu, akan karatunsu, akan lafiyarsu, akan zamantakewa, akan dukkan abin da ya dace na zaman kasancewarsu mutum. Idan mun wannan, yin wannan tabbas zai kawo zaman lafiya, zai kawo ci gaba, zai kawo kyautatuwa al'amura, zai kawo tausayawa hatta daga Allah Maɗaukaki. Aikin nan, kamar yadda bayani ya gabata, mun fara shi kamar wasa, yau shekara 8 muna wannan aiki. Muna roƙon Allah ya ci gaba ba mu dama ko da bayan ranmu wannan aiki ya ci gaba, ya ci gaba har illa masha Allah. Cikin tsare-tsarenmu tabbas tsawon lokaci, kamar yadda muka fara, mun fara da baiwa marayu abinci a shekara, amma dai alhamdulillah abubuwa sun ci gaba, mun kai ga kula da marayun nan ɗaya bayan ɗaya, mukan kula da lafiyarsu ɗaya bayan ɗaya, mukan kula da karatunsu ɗaya bayan ɗaya, mukan kula da wasu al'amura da suka jiminci zamantakewa su a cikin al'umma. Wannan muna ƙara godiya ga Allah, muna kuma roƙonsa ya ci gaba da ba mu ƙarfin gwiwa don ci gaba da wannan aiki kamar yadda ya kamata. Alhamdulillah, mai jawabi na musamman, babban injiniya kuma shugaba a cikin tsare-tsarenmu, ya yi bayanai masu kama hankali. Ya yi bayanai da lalle ya kamata su zama darasi, ba wai ga wannan foundation kawai ba, har gaba ɗaya ga al'ummarmu, zamantakewarmu da shugabancinmu. Idan muka ɗauki bayanai da ya yi, musamman ya zama case study a wajenmu a Jammaje, abubuwan da al'ummar Jammaje suka yanke hukunci suke wa al'ummarsu, kuma wannan al'amari idan za mu ɗauke shi mu kai unguwanninmu, mu kai garurrukanmu, mu kai mazaunan guraren da muke zaune, wallahi ina son tabbatar muku cikin lokaci ƙanƙani dukkan matsalolin da muke ganin cewa sun addabe mu, sun addabi al'umma, za su zo ƙarshe. Mu a wannan foundation, in Allah ya yarda, mun yi alkawari wannan tsare-tsare da muka ji daga wannan bawan Allah, za mu tabbatar mun sa su a cikin tsare-tsarenmu, kuma mun faɗaɗa, kuma mun nemi sauran shugabanni a sauran wurare, unguwanni da mazaunu cewa lalle akwai buƙatar su ma su tabbatar cewa sun isar da wannan tsare-tsare a cikin al'ummarsu. Muna ƙara godiya ga Allah, mune muku godiya al'umma da suka zo wannan taro, sannan iyayen marayu da suke wannan guri. Kafin ƙarƙare wannan magana tawa, ina son miƙa godiya ta musamman da addu'a ga wani shugaba hanshaƙi da kullum shi ma abin da yake gabansa kenan. Kuma wannan bawan Allah ya hassasa alkhairai masu ɗimbin yawa musamman ga wannan al'umma tamu ta Tudun Wada dangane da harkar marayu. Wannan bawan Allah nan tsawon lokaci a sani na yana kai yana tsaye wajen kula da musamman karatun wayannan marayu. Wannan bawan Allah ba wani ba ne, shine Dr. Awalu Abdullahi, wannan ake kira ya Rano. Muna godiya ga wannan bawan Allah, muna kare masa addu'a, Allah ka yawaita dukiyarsa, Allah ya kare shi, ya kara imaninsa. Da wannan nake ƙara godiya ga bayan Allah da suka kasance a wannan guri, musamman iyayen marayu da su kansu marayu. Muna roƙon Allah ya ba mu iko ci gaba da wannan aiki, ya ba mu ikon ganin abin da zai auku shekaru masu zuwa. Mun gode, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Game da wanda yake so ya saka gudunmawarsa a wannan asusu, ko yau ko kuma daga nan insha Allah ta'ala zuwa duk lokacin da Allah ya so, ga account number za mu bayar. 0508373 038. Sunan account Alhassan Usman, sunan banki Sterling Bank. Wannan su ne da aka ba ta kaɗan kuma ba ta yawa, ga na nesa ko da kusa ko daga nan kada ya turo saƙon kan insha Allah ta wani account da ya da Allah babu gara babu zago, Allah ta'ala ya sa albarka a ciki. 0508373 038, Alhassan Usman, Sterling Bank. Wannan shine. Allah ya iya mana.
To, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mun ji jawabi daga bakin shi Honorable Ahmad Tijjani Musa, wanda shine shugaban wannan foundation din. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Da abin da ake nema na burika na rayuwa Allah ya biya masa. Mu ma Allah ya biya mana namu. Abu na gaba da za mu yi shine za mu fara distributing din wayannan kayayyakin abincin wanda zan rinka kira ana zuwa ana karɓa. Wanda za su amfana, mutum na farko da zai amfana shine in Allah ya yarda, in Allah ya so.
Gama jawabai sannan ka fara wannan kawai da rayuwa tashi ku ci gaba.
Okay.
Yafi. A gama jawabai.
To kafin mu zo ga raba kayan wannan kayan rabo, mutum da ya rage wanda zai yi jawabin godiya ga shi shugaban wannan foundation din da wayanda suke gabatar da foundation din shine chairman party na jam'iyyar APC na karamar hukumar Tudun Wada, Alhaji Suwidi Umar. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mai girma jagoran wannan tafiya ko wannan foundation, Islamic Foundation Matata, mai girma dattijo da ake kira da Kafa Kukan Aski, mai girma sakataren jam'iyyarmu ta APC mai albarka, mai girma jagoran wannan foundation na ƙasa shine Alhaji Isa Wada, mai girma a shauran manya-manyan mutane da muke da su daga nan baya, da kuma masu girma iyayenmu mata wadda suka zo cin gajiyar wannan foundation wannan aka yi shekara da shekaru ana yin sa. Ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lallai kan na tashi ne a gabanku da ba don cewa aka yi na yi godiya ba, to babu wata raguwar kuma magana da za a sake yi a nan gurin. Amma zan yi amfani da wannan dama na yi godiya kuma na ba da shawara wa wannan foundation ɗin. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, lallai ya zama wajibi mu gode wa Ahmad Tijjani Musa Tudun Wadar Ɗan Kare. Na faɗi wannan abin ne duba da ya samu abokanan aiki ko yara masu taimaka masa, domin ba za ka taɓa iyawa ba sai an tallafe ka da abin da za a iya tallafar ka. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne kawai baya buƙatar a taimaka masa, kuma baya neman wanda zai taimaka masa. Amma ɗan adam lallai in dai ka samu mukusanta, aƙilai, mahankalta ko masu amana, lallai za su aikata maka irin wannan, ko kuma ce za a ɗora ka akan aikin da ya kamata a ɗora ka. Lallai Ahmad Tijjani Musa, ka cancanci mu gode maka a addinance, ka cancanci a yaba maka a addinance, ka cancanci a kula da abin da kake, ko kuma a ɗauki sahun irin wannan al'amarin Da ka zo da shi na taimakawa marayu wa'adda suke gabanmu da kuma wa'anda ba su ma zo nan gurin ba. Allah ya sani, a lallai ina so ne na ba da shawara guda biyu. Abin da ya sa na kira wannan abin da zan faɗa a matsayin shawara shine, mai magana na farko shine jagoran wannan foundation ɗin a ƙasa, shine Isa Wada. Alhaji Isa Wada ya yi magana maganganu masu kyau masu kama hankali, amma cikin maganganunsa ikan ce abin da ya sa aka ga wannan abin ya ɓata lokaci, saboda wa'an sun ba da nambobin waya kuma ba sa shiga, wasu sun ba da nambobin waya ba ta tafiya. To shawarar da nake so na bama wannan foundation ɗin, mai yiwa lokacin da aka, tunda abin ya ɗauki tsawon lokaci ana yi, shekara 8 ba wasa ba ne. Mai yiwa wata marainiyar da 'ya'yanta marayu wacce aka mutu aka ban mata 'ya'ya, mai yiwa ta samu yin aure ne, Allah ya rabauta ta da wadda zai riƙe 'ya'yanta da matanta. Saboda haka mai yiwa wannan lambar wayar ba za ka samu ba, domin ta samu makoma. Sannan ina so a kula da ya kamata yadda kuka ɗauki wannan ɗawainiyar ta aikin nan, aikin Allah in dai za ka yi shi to ba ƙaramin al'amari ba ne ko mai sauƙi ne, amma sai an yi da gaske, domin kullum kwanan duniya shedan karo ike yi, ƙoƙari yake yi ya goge haddarka ta aikin Allah. Ina nufin cewa kullum duk yi idan za a yi, tunda a shekara mai yawa ana yi sau biyu ne, a yi irin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, sannan kuma idan an sake tafiya watan babban sallah a sake yi. In na lura da bayanin da aka yi, kamar haka abin yake. To idan har haka ne, ku sani yanzu da na tsaya a gaban kun nan, zan iya zama cewa ban iya koma gida ba, iyalaina sun zama marayu, ya kamata zama beneficiary a cikin wannan al'amari. Na misali da kaina ne, domin haka ya kamata na yi. Kullum kwanan duniya za a tashi da mutum kuma za a iya rasa shi. To kenan kaga ashe idan an rasa mutum, idan an rasa wannan mutumin, matansa sun zama za su iya shiga cikin nan, 'ya'yansa za su iya shigowa nan. Idan wata Allah ya rabauta ta da miji, albarci kamar ina Malam Musa Jammaje ya bayani ko ya misali, ba ma misali ba ne wannan abin, a zahirance ne. Sahabi ne guda ya rasu, kuma matarsa Allah ya canza mata da mafificin halitta, shine Muhammad Rasulullahi. To idan Allah ya rabauta wata mata da wani mijin, ba za ka ƙara ganin ta ba. Kenan ya zama wajibi wannan foundation ɗin kullum ta dinga yin screening na wa'annan fama-faman da take a hannunsu. Bai kamata ya zama tun shekara 8 su ne a hannu, su ake duba, su ne beneficiary ba. A'a, ai ba ina faɗar wannan abin ne don ba su cancanta ba. Wata za ta rabauta da wani mijin, wata kuma za ta koma sabuwar marayu, kuma tana riƙon marayu. Kaga kenan ashe in waccan ta tafi, wannan za ta zo, kamar yadda ake haihuwa kuma ana mutuwa. Tunda wannan din na kallon cewa bai kamata ya zama ko aikin gwamnati ma an aka shekara 35 za ka tara an yi ritaya. Ranar da kai ritaya, to ranar fa za a ɗauki wani. To ita ma haka ya kamata wannan foundation ɗin ta ci gaba. A Ahmed Tijjani Musa, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma wannan hanya da ka ɗauka, lallai ka hau kan hanyar rail, hanyar jirgin ƙasa. Ita babu gara babu zago, ma'ana babu rami, babu linkin na ruwa, ballantana a ce nan ya lotsa ko nan ya miƙe. Hanya ce ta tafiya aljanna ɗoɗar. Allah ya sani, a ku shaida ne ga labarai nan malamai sun bamu. In dai mace za ta tana harkar ta bariki, za ta to ta ga ta zo bakin rijiya ta tarar da kare, ta shayar da wannan karen da dabarun da ta shayar da shi, Allah ya yafe mata wancan zunufan, ba miji. Sannan ga aiki na alkaba'iranci da take yi, sannan ga abubuwa da kaji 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 kaji, amma duka Allah ya ce na yafe mata sabida ta shayar da abin da na halitta. Kare ne fa, ina kuma ga ɗan adam. Yau ɗan adam ya samu sutura ta hanyar ka, ɗan adam ya samu abin da zai sa a baki ta hanyar ka, yau ɗan adam ya samu abin da zai sha ta hanyar ka. Nan a gaban malamai muke, bana so ya zama cewa na faɗa gwadaban da ba nawa ba, amma dai Ina sanar da ku, su malamai ne suke ga sunan, su suke gaya mana a tarihi, suna gaya mana Allah subhanahu wata'ala yana cewa duk mutumin da ya shayar da mai azumi ko iciyar da mai azumi, to ina da gwargwadon ladan wannan mai azumin. Wannan fa ana maganar azumin fa da aka karɓa, cikakken azumi fa. Ba ana magana ne kawai akwai azumi kamar misali da mutane suke yin sa inda suka ga dama, akwai wadda kuma Allah ya tanada ya ce kuma a yi shi. To wanda sai wannan sahihin azumin, ingantaccen azumin, to duk wannan ishayar da wadda ike wannan azumin, to shi ma yana da lada gwargwadon wannan ladan wannan mai azumin. To ashe kuwan haka ne ya zama mana wajibi da mu tsaya kamar yadda Malam Musa Jammaje yake faɗa, Malam Yusuf Musa Jammaje yake magana, ba sai lallai ka tara kuɗi irin na Alhaji Tijjani Musa ba, ba sai lallai Allah ya baka yara nagartattu irin wa'annan da suka kewaye shi ba, a'a, ba sai lallai ka samu duk da abin da izo aljihunka, to da shi zaka iya ciyarwa, zaka iya tufatarwa, zaka iya taimakon maraya, kuma zaka iya taimakon rayuwarsa ya inganta. Wannan ina tabbatar muku yin hakan, to shi ma gobe zai taso da irin wannan, domin ya tabbatar ba baba ne ɗaya, shi mahaifi ake samu guda ɗaya. Amma duk mutumin da ya girme maka ka kalle shi a matsayin yana da ninkin shekarunka, ka ɗauke shi a matsayin babanka. To kenan idan muka ɗaure wannan abin ko kuma muka riƙe wannan abin da malaman nan magabata suka yi bayani, ashe kenan Allah ya so ya yarda lallai za a wayi gari da mai uba da mara uba su zama abu iri ɗaya, ba za ka iya bambance su ba. Amma saboda ba ma kulawa, Allah ya sani, Allah ya taimake mu, muna da ya ba mu abin da ya kamata mu kula da mutane, ba ma kula. Shi ne yake sa ake gane marayu da kuma masu iyaye. Kuma marayun nan fa mutane ne masu darajar gaske. Duba da wannan abin, Allah ya yi maganganu da yawa. Wannan da a ce Malam Yusuf Musa Jammaje yana nan, shi zai jawo wannan bakin, amma kuma fassara ma shi ma zan bawwa shi ma ya fassara. Kuma yin ta ko? So saboda haka ina sanar da ku, kar a yi wasa da maganar ciyarwa, kada a yi wasa da maganar ba da abinci, komai kankantarsa. Abin da yake a hannunka, an ce sandan da yake a hannunka shine abin kai dukanka. Wannan iyayena mata, iyayena mata, ku gamsu ko ku yadda ku kalli wannan abin da nake gaya muku a matsayin ba an ba ku wannan abin ne, ba an ba ku wannan abin ne tunda ku ma marayu ne, a kawai mu dafa mu iya mu kadai, ko almajiri kuka ji yayi bara ku ce ai wa'annan na marayu ba ne. Daga ciki in kuka san masa lauma ɗaya ko lauma biyu, to Allah sai ya ninka muku wannan lauma ɗayan da kuka bayar ko lauma biyun 10 ko sama da haka. Wallahi ba a taɓa samar da wadda ya taimaki wani Allah bai ninka abin da ya taimaka masa ba. Wallahi wannan kayan da kuka gani a gaban ku wadda aka fito a yi samfulin da shi, in Allah ya so ya da, wallahi da wahala nan da kafin lokaci ya dawo, wallahi Allah ya ninkawa wadda ibada wannan kayan, haka Allah ya faɗa. Lallai kan kuma ma iyayenmu mata, amana ce Allah ya saukar muku, amana ce Allah ya baku. Allah ya ba muku amanar tarbiyya, domin tarbiyya a hannunku take ku iyayenmu mata. Kuma komai kankantar mace uwa ce a gurin namiji, komai girman namiji ɗa ne a gurin mace. Amma idan an je an dawo, sai kuma ku ji an ce gahi nan ku ne iyaye, ku ne iyayen tarbiyya, amma sai a ce da uba fa ake yin ado, ba da uwa ba. An fa san kai duk wanda aka gani an san uwa ce, mace ce ta haife shi. To ya ilahi, dan Allah dan annabi, ku iyayenmu mata, dan girman Allah ku riƙe tarbiyyar ƴaƴayenku, musamman mata. Ku taimaki kanku, ku taimaki wannan ƴaƴayen, ku taimaki iyayen mazan da za su aure su, ku taimaki kuma ƴaƴan da za su haifa. Na faɗi wannan abun ba don komai ba, wata idan ta zauna tana jujjuya tana kallon ita marainiya ce haka, a to ai Allah ya san da ke a hakan, kuma bai ɗauke miki komai, bai ɗauke alƙalami ko daidai na sakan ɗaya saboda ya baki a matsayin marainiya ba. Hasali ma ga malami nan, Malam Yusuf Musa Jammaje yake cewa daga shekara 14 ne ko 17 An ɗauke maraici. Inda ba don haka ba, duk nan mu ma da kuka gan mu, yawancin mu gaba ɗaya mu nan marayu ne. Duka za ka tarar ba mu, wasu ba su da iyaye, wasu ba su da iyaye mata, wasu ba su da iyaye maza, wani kuma duka guda biyun ma babu uwa babu uba. To kenan ya kamata ku zama mana abin alfahari, ku iyayenmu, ku iyayenmu mata, ku zama mana abin alfahari, ku zama abin dogaranmu, ku zama abin nunawa. Mutum ya zo ko mutum ko a taron menene ka taro a ka ce wannan ita ce uwata. Lallai kan mutum idan ya zama haka, to mutum zai alfahari da wannan tarbiyyar da isamu, domin tarbiyya a hannunku take, domin kashi 90, kashi 95 ko da tara ma, to tarbiyyar ɗa namiji ko ya mace a hannun uwar take. To saboda haka a daga ƙarshe kuma kanku da za ku karɓa, na yi muku godiya na wajen halatta wannan taro da kuka yi. Kuma gaskiya ƙwarai da gaske a na ji daɗi ƙwarai yanayin yadda aka kalle ku, kun zama cikakkun iyaye, kuma kun zama mutane na kirki. Babu wani abu da ya zama a nan yadda ka san dai nan mun shigo cikin islamiyya ne, haka na ga mutane sun nutsu sun tsaya kamar lokacin da ake zuwa masallatai ana yin addu'a ko ana yin sallar dare, haka na ga an zo an tsaya an gurfana. So a ƙarshe ina so wannan foundation ta kula bayan iyaye mata da muke da su, to akwai mazaje. A duba da yanayin da Malam Yusuf Musa Jammaje yi magana, wani mutum ya mutu wajen kwana 7 bai ci abinci ba. To a dinga dubawa ana zakulo irin wannan abun ma zai taimaka. Alabar sha ce in mun bawa an bawa mata 500, an ba mata 500 gudunmawa, to a ce kuma ga mazacen wadda su kuma sun kama kamar mutum 100 ko 150 ko kuma 200 ma, duk abin da ya kama. Domin shi kuma wani namijin ya matar ta mutu ne ta bar shi da 'ya'ya, kuma watan ita ma wata matar ba za ta aure ba saboda yawan wannan 'ya'yan da ya bari. Sannan shi kuma fa ba zai iya zama a gida ya zo ya tarbiyyantar da wannan yaran ba, dole sai ya tafi nema. A wajen wannan neman zai bar yaran, idan yaran sun data ko mace ko namiji, zaka tarar kuma wata matsala tana fadawa, domin duk matsalolin da suke fadawa kan mata to fa suna fadawa kan maza. To kuma dan Allah dan Annabi, iyayenmu mata, ku dinga kallo idan wadda za a zo a tare a rufe asiri, a zo a wacce aka mutu aka ban masa 'ya'ya ba shi da wata matar, tunda akwai masu sauƙin ƙarfi, za ka tarar mutum babba ne yana da girma amma matarsa ɗaya. Wannan kuskure ne gaskiya tsakani da Allah, tsakani da Allah wannan kuskure ne. Na ji wani yana cewa da ni makocina ne gashi na wai sai in aura masa. To ko yanzu dai ka je ka gano zan ba da sadaki. Wallahi ko yanzu ba za ka kafa gilas yawa, ba za ka kafa gilas kawai kana kallon mutane kana cewa aura. Ko yanzu wallahi idan ya gano Malam Yusuf Musa Jammaje ka zama shaida, to wallahi zan ba da sadaki. Saboda haka mu daure mu taimaki juna ko mu taimaki musulunci. Da wannan nake cewa yadda muka zo jama'a kuka zo masu wadda suka amfana za su amfana da wannan suka zo nan lafiya, Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Ahmed Tijjani Musa, Allah ya maka albarka. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka ci gaba da samun magada a cikin wannan tsarin. Allah ka sa ka ci gaba da samun magada a wannan tsarin. Isa Wada da kake ƙoƙarin jagoranta wannan hulɗa, Allah ta'ala ya karfafe ka. Allah ta'ala ya baka kai ma magajin wannan hulɗar. Allah ta'ala ya baka magajin wannan hulɗar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, ranka dai sakamakon gidauniyar da aka saka a nan gurin yanzu. Generally, ma'ana mutane sun haɗa naira 30,760 wadda aka je akan wani teburin. A saurara, akwai barista Sabi Baburi ya ba da gudunmawar naira 20,000 a dunkule. Akwai Malam Baba Yahaya ya ba da gudunmawar naira 5 a dunkule. 5,000. Don haka 5,000 tuwa nake yi. Don haka idan mun haɗa gidauniyar mu yanzu a nan gurin, Muna da naira 55,760. Wannan ita ce ta zo hannunmu yanzu. Za mu sake faɗar account number saboda na nesa da shi ma zai iya ba da nasu gudunmawar. 050 83 73 038, Alhassan Usman, Sterling Bank. Wannan shine bankin da zaka saka gudunmawarka daga nan har duk lokacin da kake so, da yadda Allah, kuma babu gara ba zago, domin foundation ba za ta tsaya ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
To, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A masu jawabai ba su kare ba, amma dai sakamakon yanayin a lokaci da kuma uzurruka za mu dakata a nan. Kai tsaye za mu tafi da ƙaddamar da ba da wannan tallafi, wanda shi insha Allah Honorable Ahmad Tijani Musa, a chairman Matata Foundation, shine zai fara baiwa beneficiary wannan tallafin kayan abinci, aƙalla mutum biyar, sannan kuma sai mu kira wasu suma a basu. Zan fara da kiran form ɗin a Zilai Abdullahi. Zilai Abdullahi tana nan ko? Zilai Abdullahi. Zilai Abdullahi. Ba ta nan?
Yana ɗan.
Yana nan. Eh, wakilin ta. Sarki. Ina sarki? Allah ya saka da kare. Akwai Hawa Mahmud, Aliya ta yawo. Aliya ta yawo. Yawwa, akwai Habiba na Lado. Nan da gefe. Ita, ke da nan. Dan ƙara gaba. Habiba, Habiba na Lado. Je za a kirawo ki. Yi haƙuri, je ki zauna. Za a kirawo ki. Hadiza Abubakar. Hadiza Yahaya Abubakar. Hadiza Yahaya Abubakar. To insha Allah zan kira chairman ɗin party, shi ma insha Allah zai raba wasu a wannan kayan taimako. Akwai Delu Muhammad. Delu Muhammad. Gata.
Matata Foundation ta ɗauke mu gaba ɗaya.
Sai Malama Maryam. Bismillah. Ma'ida Yusuf. Ma'ida Yusuf. Ma'ida. Ita ce wannan yarinya? Ma'ida Yusuf. Je ki zauna.
Wace ce? Akwai wata Ma'ida Yusuf.
Ma'ida Yusuf. Sabi Sale?
Eh, Ma'ida aka ce, Ma'ida aka ce.
Ma'ida fa ita fa wace ce?
Akwai wakilin Umma Umar. Umma Umar. Rike mun, riƙe mun. Umma Umar. Insha Allah zan kirawo a sakataren jam'iyya, shi ma ya danka tallafin kayan wani abinci ga mabukata. Akwai Azuma Ali. Azuma Ali. Azuma Ali. Aisha Alhassan.
Aisha Alhassan. Hassana Muhammad. Hassana Muhammad. Sai zan kirawo a Malam Sani malamin kifi, shi ma zai danka wasu daga cikin beneficiary wannan abinci. Akwai Rabi Bala Demis. Rabi Bala. Rabi Bala Demis. Rabi Awalu. Rabi Awalu. Sai Amina Alhassan. Amina Alhassan. Amina Alhassan. Amina Alhassan. Daga wannan kuma to muna godiya ga mahalarta wannan taro. Allah ya saka kowa da alkhairi. Yana ga insha Allah a daidai wannan gabar, sakamakon yanayi na uzuzurka da lokaci, a zami addu'a su wayannan baƙi namu a mu yi ban kwana da su, sannan kuma sai mu ci gaba da raba mahalarta wannan taro ko kuma beneficiary. A zan kirawo kai tsaye a malam na sakataren wannan jam'iyya na ita APC, a Malam Sulalawan, zai rufe mana taro da addu'a. Daga nan mai ban kwana sai mu ci gaba da raba wannan kayan tallafin kayan wannan abinci ga su mahalarta wannan taro.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Salati 10 ga Annabi. Fatiha kafa ɗaya, albarkacin wannan wata mai albarka, Allah ya saka da alkhairi. Karanta qul huwallahu kafa uku ga dukkanin mamatan mu, Allah ya gafarta musu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Masha Allah, Allah ya karba ga.